Ina za ku da kuɗi? Wane ne bai wuce shekara 70 ba a cikin ku? Waye zai shekara 70 kuma 140 kenan? To me kuɗi baya isa? Ina za a je a tara? Kana tara ma 'ya'yanka, kai gado kaci.
Allahu Akbar, Sheikh Ahmad Bamba kenan. An dai haifi Sheikh Dr. Ahmad Bamba, wanda aka fi sani da Dr. Ahmad BUK, a shekarar 1940, sannan ya taso a jihar Kumasi ta ƙasar Ghana. Sheikh Ahmad Bamba tsohon malami ne a Jami'ar Madina da ke Saudiya, inda ya shafe sama da shekara 20 yana ɗaukar darasi a masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ke Madina. Malami ne kuma ga manyan malaman musulunci da suka yi fice a duniya, ciki har da marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, kuma ya kasance abin koyi ga ɗaliban ilimi da sauran mutane a Kano da sauran wurare. Ya fara assasa majalisinsa na Darul Hadis ne a masallacin Juma'a da ke tsohuwar harabar Jami'ar Bayero, kafin daga baya ya koma masallacinsa da ke Tudun Yola, inda ya shafe kimanin shekara 40 yana jagorantar majalisin ilimi a Kano, wanda karatuttukansa suka bazu a duniya cikin harshen Hausa. A majalisin nasa ya fassara manyan littattafan musulunci irin su Muwatta Malik da Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim da Sunan Abi Dauda da Sunan Nisa'i da Sunan Tirmizi da Sunan Ibn Majah da sauransu. Sheikh Dr. Ahmad Bamba ya kasance ɗaya daga cikin manyan ɗalibai ga babban malamin addinin Islamar nan na Jami'ar Musulunci ta Madina, Sheikh Hamad bin Muhammad Al-Ansari. Sannan ya bar tarihi mai girma a lokacin rasuwarsa a matsayin ɗalibin jami'ar. Sheikh Dr. Ahmad Bamba tsohon malamin jami'a ne da ya koyar a Jami'ar Bayero ta Kano, ya koyar a tsangayar ilimin Islama, sannan ya ci gaba da karantar da mutane ta hanyar wa'azi da littattafan hadisai, wanda daga bisani Jami'ar Musulunci ta Madina da kuma Jami'ar Bayero ta Kano dukkansu suka ayyana shi a matsayin babban masanin hadisi. Sheikh Ahmad Bamba ya rasu ya bar tarin ɗaliban ilimi waɗanda suke ci gaba da wa'azantarwa tsakanin al'umma. Hafsat Aliyu Buhari, Premier Radio.